Barka da zuwa tashar Kannywood 24, da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sahihun labaran Kannywood.
Labari da ɗumi-ɗuminsa daga tashar mu ta Kannywood 24, tashar da ta saba zaƙulo muku ta tono muku daɗaɗɗen labarai sahihai na gaskiya. Yau kuma ɗauke nake da labarin jaruman nan taku wacce aka fi sani da Priyanka Chopra tamu ta Hausa, mai suna Rahama Sadau, inda aka gano ta a can India. Bayan suna cewa fim ne ya kai ta, wani kuma suna cewa auren kwantaragi ta yi. To ko me gaskiya? Ku biyo mu cikin wannan tasha domin mu sanar da ku duk abin da yake faruwa. Haka dai kamar inda aka saba, an gano Rahama Sadau ne a cikin wani hotuna da take bayyanawa kala-kala iri daban-daban da ita da wani jarumi suna ta yi. To wannan jarumi ko ba kowa ba ne illa jarumin ƙasar India, inda mutane da yawa suke cewa lallai wannan abin na Rahama Sadau ya ci gaba. Waɗansu kuma suna tursuna Allah wadai bisa kayayyakin da take sawa iri-iri waɗanda suke nuna tsiraici, wanda a ce wasu wannan fa kaya sun sha bambam da kayan Hausawa ko kuma kayan da Musulunci ya yarda 'yan musulma ta sa, inda ita kuma Rahama Sadau wa'annan kaya su ne suke burge ta, wanda da yawa daga ciki zaka ganta da wa'annan kaya kala-kala iri-iri tana ta fama a cikinsu. Wannan ku abin ya zamo tamkar almara, domin da yawan mutane suna cewa wannan abin da Rahama Sadau take yi ya kamata fa a taka mata birki, domin abin da take yi ya yi yawa na wajen zubarwa da Hausawa mutunci, ko kuma in ce zubar da kiman musulmai. Wanda a can kwanakin baya akwai wata shiga da ta yi wanda har ta so ta kawo matsala ko kuma tarzoma a cikin jama'a. Domin haka ne mutane suke cewa ya zama dole a taka mata birki. To mai sauraro, don jin cikakken wannan labari ko kuma yadda ta kaya, sai ka biyo mu a cikin tashar mu ta Kannywood 24, wacce ta saba zaƙulo muku ta tono muku daɗaɗɗen labarai sahihai na gaskiya. Kai dai kakka manta ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da kai daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kai dai ƙulla alaƙa da tashar mu ta Kannywood 24 don sanar da kai a koda yaushe.